Har ma ya buƙaci cewa yana sha'awar zuwan taimake shi. Na ce masa a'a, sai dai shi ya zo ya taimake ni, domin ni dan jam'iyyar APC ne kuma ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje. Har ya ce me Tinubu yake mini? Na ce Tinubu ba abin da yake min, Ganduje nake yi. Ya ce to amma shi yana ganin cewa yanayin da ake ciki kaza kaza. Na ce eh, bari in gaya ma gaskiya, tunda ina yi ne ana fasara masa. Na ce masa takarar da kake yi a Najeriya kamar shirme ce, ba abin da za ka yi, domin magana ta gaskiya mun tsara cin zaɓenmu, kuma da za ku yi wani abu da kai da Kwankwaso da Atiku, to za ku iya ba mu wahala ko ma ku kada mu zaɓe. Ya ce kamar ya? Idan ka lura, ita jam'iyyar APC tana da wata koyarwa ta addini. Jam'iyyar APC ce ta kafa gwamnatin tarayya, ta ɗauko ɗan PDP ta bashi gwamnan Abuja, ko in ce maka ministan Abuja. Ministan Abuja shine gwamnan Abuja. Wuce ko? In ka lura, a duk ministocin Najeriya ba mai kujera mai daraja, mai girma, mai abinci irin kujerar Wike wanda yake jam'iyyar PDP. Wannan ya sa mu ma mun koya, shine ake cewa siyasa ba da gaba ba. Wannan ce ta sa shi kansa wannan ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi ya kai watanni yana son mu haɗu, wanda shi AA Zaura yana ta gaya min na cewa za a samu lokaci. AA Zaura da yake ba mazauni bane, yana yawan fita ƙasashen waje, aka samu latti, aka samu tsaiko, har sai yanzu muka haɗu da shi. Kuma mun haɗu da AA Zaura a gidansa na Abuja. Shi ma Peter Obi ya je wannan gida nasa na Abuja, wadda shi kusan gida ne daman gurin zuwansa. In ka lura, akwai alaƙa mai kyau tsakanin Peter Obi da AA Zaura. Wannan ce ta sa Malam Shamsu na je muka gana, kuma gaskiyar lamari na yi farin ciki sosai a matsayinsa na abin da ake kira technology da kuke magana. An samu ci gaba wadda da magana muke iya jihar Kano, kuma iya na nisan rediyon ku ya je iya nan za a ji. Yanzu kuma an samu ci gaba wajen social media, wadda idan ka duba za ka Garba Kore a Dubai, Garba Kore a Saudi Arabia, Garba Kore ga bidiyonsa ne a Birtaniya, a Amerika, Garba Kore ga bidiyonsa a Ghana, gashi a Najeriya, a duk jihohin Najeriya. Kuma ita magana, in ka iya magana, kana iya burge kurma, kana iya burge mai ji. Ka ɗauka shi Peter Obi a matsayin kurma ne, baya jin Hausa, amma a hakan nan nake burge shi, har yake duba maganganu na, yake tambaya a kai, har ma ya ce waye wannan, har kuma ya samu wanda suka sanni, ya ce yana so ya ganni, kuma muka haɗu muka yi zumunci, wadda wannan zumuncin yana da lada tsakana da shi a wurin Ubangiji, wadda ni na san na samu lada. Kuma mutane gashi kai da kanka suna magana sun ganni da Peter Obi. To ni sai ya zama babban ɗan siyasa a guri na, ya daɗa burge ni, domin wannan abin da ya min kamata ya ce ministocin Najeriya su ne suke neman Garba Kore, masoya Tinubu su suke so su ga Garba Kore. Da yawa za ka ga cewa siyasa muke yi a cikin jam'iyyar APC, muna da iyayen gida, kuma akwai wanda suke taimakon mu irin su shi Abdullahi Umar Ganduje da shi kansa mai girma Sanata Barau, akwai Ababuci shugaban budget na majalisar wakilai, da mutane da dama irin su Murtala Sule Garo sun tsaya mana. Wani aikin da muke aiki ne wanda kowa ya sani, aiki ne na kuɗi, wanda kullum ta Allah ba za mu shiru ba, mu faɗi daidan gwamnati inda ta gaza mun ci da Allah a tashi a gyara, kuma gwamnati tana jin kiran da muke yi. Wannan Peter Obi shi ma wannan ya gani, ya ce wannan mutumin yana ƙoƙari, har ya nemi mu haɗu, ko muka haɗu a gidan yayi Zaura aka yi zumunci. Wannan al'amari ne wanda ni ba zan manta shi ba, ni ina farin ciki da shi. Ko da kake magana, wasu mutane ma ba su yarda an yi hoto da su ba, ya danganta da irin plan ɗinsu. Garba Kore baya takara a APC, sai ka ga dama za ka yi hulɗa da ni a APC. Ni ba takara nake ba, ka ce za ka take ni gobe, na yi laifi. Don isa ni abin da ya kamata na gaskiya na yi wa ko adalci, ko kana jam'iyyata ko baka jam'iyyata. To kuma amma har shugaban ƙasa Tinubu zai ɗauki mukami bai ɗan PDP, ya ci zaɓe da yan APC, mun ci zaɓe, mu muka san wayar da muka sha, kuma ya ɗau kujera mai kyau ya bai ɗan PDP a matsayin ya riƙe wannan kujera. Sai ya ga dama wanda yake so shi zai bai fili a Abuja, wanda yake so shi zai bai gida a Abuja. To kuma ya Garba Koren ya je ya zauna ma da Peter Obi, ai siyasa ma za ka fara kenan.
To amma ba zaman ba, Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, me kuka tattauna? Wataƙila masu sauraro za su so su
Mun tattauna muhimman maganganu, har ma ya buƙaci cewa yana sha'awar zuwan taimake shi. Na ce masa a'a, sai dai shi ya zo ya taimake ni, domin ni dan jam'iyyar APC ne kuma ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje. Har ya ce me Tinubu yake mini? Na ce Tinubu ba abin da yake min, Ganduje nake yi. Ya ce to amma shi yana ganin cewa yanayin da ake ciki kaza kaza. Na ce eh, bari in gaya ma gaskiya, tunda ina yi ne ana fasara masa. Na ce masa takarar da kake yi a Najeriya kamar shirme ce, ba abin da za ka yi, domin magana ta gaskiya mun tsara cin zaɓenmu, Kuma da za ku yi wani abu da kai da Kwankwaso da Atiku, to za ku iya ba mu wahala ko ma ku kada mu zaɓe. Ya ce kamar ya? Na ce a ce kai tunda kana da ƙuri'a a kudu, 'yan kudu suna yinka, kuma duk kiristocin Najeriya suna yinka, to a ce ka fito takarar shugaban ƙasa, shi kuma Kwankwaso yadda ibi ka karɓi mataimakin shugaban ƙasa, domin har yanzu muna da ragowar baku lokaci 'yan kudu ku yi mana mulki. To wannan haɗin kan na ƙasa da wayewar 'yan Najeriya wayayyu za su zaɓe ku kai da Kwankwaso, za su iya bai Tinubu wahala. Amma sai Atiku ya zo ya tara muku, ya rama muku, ya mara muku, ya ba ku haɗin kai, ya haƙura da takara, ya zama uba. Na ce to ka gaya min yadda haka za ta yiwu. Yanzu Atiku zai ba muku takara kai da Kwankwaso? Yanzu Kwankwaso zai bi ka? Duk mai gwari gwari kuma ya girgiza kai, ce ya yarda da abin da na faɗa, har yake cewa thank you Garba, well done Garba. Na ce idan har Kwankwaso zai bi ka ya zama taimakin shugaban ƙasa, Atiku zai bi ka da kai da Kwankwaso ya mara muku, to za ku bai Tinubu wahala. Hakan ma ban yarda za ku kada Tinubu ba, amma fa za ku yi aiki. To kuma bare ba za ku yi haka ba, ga yamin yadda za ka zama shugaban ƙasa. Wallahi da share gumi a kansa, ya ce gaskiya ne. To a siyasa na yi abin da zan iya gaya masa na gaskiya, kuma ya tashi ya rungume ne ya goyi baya. Ya ce to ina magana da Kwankwaso. Na ce ina magana da Kwankwaso. Har wani yaransa, wani na jihar Kano wadda ba sai na kama suna ba, yake cewa in ka samu Kwankwaso ka gaya masa ni na je masa da Peter Obi, kuma na ce zo a haɗa kai, amma alamu suna nuna shi ba zai bi ba kamar yadda ka faɗa. To duk ka san halinsa. Na ce na san halinsu. Wanda ba san halinsa ba a cikin waɗannan mutanen, Atiku da Peter Obi. Amma na san Kwankwaso ba zai biyayya gare ka ba, ba zai zama yaron ka ba, zai zama mataimakin shugaban ƙasa ba.
Amma ba kwaye mai baya kai ba misali.
Ba Ƙwaya baya bane, kowa ka san aƙidarsa, kowa irin da tunaninsa. Kuma a zahiri, a gaskiya, ai mutanen arewa sun fi na kudu yawa ko? Yana da hujja Kwankwaso ya ce shi a zaɓe saboda jama'a sun fi yawa. To amma ana son a kada Tinubu, na faɗa ga abin da za a yi, kuma na sha faɗa a gidajen rediyo, wanda na tabbatar in ba haka suka yi ba yadda za su yi da Tinubu, kuma za ka ga yadda za a yi zaɓen. Amma shi ya yarda da ni, domin na ga wata jarida ma jiya da ya buga, na yi magana ma a kai cewa shi yana ganin zai koma ɓangaren makaranta, koyarwa ko malantar makaranta ko ya riƙe makaranta. Kaga alama ce ta ya yarda da zancen Garba Kore, don da kansa ya yaba mun, ya ce shi yana yaba mun dan ina da gaskiya, kuma na ji daɗi. Da kuma abin da yi mun ni a guri na a duk APC ba mai girman sa a zuciyata wanda yi mun, musamman shugabannin da ministocin nan, don wallahi na yaba masa. Wannan abin da muke yi a ƙasar nan, kamata ya ce ministocin da ne suke gayyatar mu da kansu. Ba ƙorafi nake ba, domin gaskiya duk abin da yake so Ganduje yana yi gwargwado, Barau yana yi gwargwado, amma akwai buƙatar a gane cewa su Barau su Ganduje sun ba mu dama ne muna wannan aikin don kawo ci gaban jam'iyyar nan da ci gaban gwamnatin nan. Wannan shine hanzari, wannan shine abin da ya kamata.